Mu kuma Ƙur'ani ya gaya mana ba a cewa mun yadda da wannan annabin ba mu yadda da wannan annabin ba, duka annabawa mun yadda da su.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullun amana billahi.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
To amanar rasulu, manzanni duk ku yi imani da manzanni. Yana daga cikin wato cikan musulmi ya yi imani da dukkan Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Nuhu, Annabi Idris, Annabi Sulaimana, Annabi Dauda, Annabi Ayuba, Annabi Yunusa, Annabi Ilyas, Annabi Adamu, duka waɗannan manzanni ku yi imani da su. Annabi Nuhu ku yi imani da su. Waɗannan ku yi imani da waɗannan annabawa. In ku yi imani ba ku cire waɗansu kun ce kamar yadda Yahud akwai annabawan da suka yarda da su, akwai annabawan da ba su yarda da su ba. Idan kana binciken karatu za ku ga waɗansu sun ce Annabi Adamu ma ba annabi ba ne. In kuna binciken karatu ba za ku gani irin abubuwa. Shi yasa muke karanta muku hukunce-hukunce, ku tsaya ku nemi ilimi domin ilimin ya muku amfani. Allah ya mana amfani.
آمين.
Allah kar ka ba mu ilimin da za mu je muna jayayya da mutane.
آمين.
Allah muna roƙonka ilimin da ka ba mu daidai abin da muka sani, Allah kar ka sa mu zo muna faɗa da 'yan uwanmu musulmai.
آمين.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuran da muka yi na ilimi muna roƙo Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ce to su wannan suna gaugawa, kafirai suna gaugawa cewa azaba ya sauka gare su. Har su Annadar bin Haris sun yi wannan gaggawa, mai suna cewa in gaskiya ne wannan Alƙur'ani to ka ce Allah ya sauko mana da ruwan dutse a kan.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To me Allah ya faɗa musu?
وما كان الله معذبهم وأنت فيهم.
‘Ya'yansu ba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Da zuri'ansu. Kun ce ai muku azaba su Annadar bin Haris, Qurayshawan Makka. Bai yiwa kuna tare da manzon Allah ga mumine kewaye ku ce ai ruwan dutse. In an yi ruwan dutsen ai azaban Allah in kuka tsokano masifa yana taba wanda da wanda ya sani da wanda bai sani ba yake taba shi. Kuna so ya taba su? In ku ba ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to ‘'ya'yanku ai za su musulunta, za su yi imani da Annabi Muhammad. Kuma haka aka yi. Kun gane? Wa an tafi ai akwai wanda za su yi istingifari su tuba. Ga Suhailu bin Amr yana ɓata manzon Allah, shi qatibul Quraysh. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ka mini izini in je balla haƙoran gabansa. Ya ce a'a, ka bar shi. Wata rana bakin sannan da yake ɓata ni da shi, wata rana da bakin kuma zai yabe ni. Haka kuma aka yi. Lokacin da manzon Allah ya rasu, gari ya rikice ko ina. Madina manzon Allah ya rasu, tunda a Madina ne. Labari ya iso Makka, aka zo ai Muhammadu ya rasu, ya mutu. To suna faɗan wannan, to sai mutanen Makka sai suka fara cewa a mu za mu koma bautan gumakanmu, a ɗauko gumaka a dawo da shi cikin Kaba. Shi wannan Suhailu bin Amr shine ya ce kash, shine ya speech ya fito ya ce Ƙuraishawa kar a same ku da abun kunya, kar a same ku da abun kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mu sun matsa ya fita ya bar garin. Sa'an nan kuma bayan an karɓi musulunci an musulunta, yanzu kuma a same mu mu ne da mummunan magana Mu ne da mummunan aika-aika, a ce kuma mu ne farkon fita musulunci. Mu muka yi farkon sanadin fitan shi barin Makka, a ce kuma mu ne farkon kuma dawa kafirci. Ba daidai ba ne wannan. Yayi speech kuma suka ce gaskiya ne, sai aka daina.